Cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Addu'o'i da kai, muna addu'a da amin ya hayyo ya qayyum. Allah ya amsa mana ya kuma amsa muku ga dukkan masu sauraro.
Sai yake cewa, malam, menene hukuncin ladanin da ya yi kiran sallah a kwance saboda yana jin wahalar yin azumi? Daga Umar Abdullahi Tumfuri, Gombe.
Tumfure dai ko?
Tumfure, Gombe.
Tumfure. Amma wannan ladanin dan duniya ne go? Tun da dai daga Tumfure Gombe ne, da Allah ajiye mun sunansa, ni a nemo mun shi duran da na shiga Gombe ina so na gan shi. A'a, a ran ma ka taɓa jin ladan ya kwanta? Ba ma shi da yake tada mutane a bacci kuma ladan a kwance. A'a, amma tabbas ladanin nan ya ɗan iya duniyanci sosai. Imamun Nawawi rahmatullahi alai a cikin Almajmu'u nasa a volume na 3 inda ya maganganu akan hukunce-hukunce da ke da alaka da kiran sallah, shafi na 106 ya yi magana akan matsayin ladan da ya kwanta ko ya zauna ko ya abu mai kama da haka. Na farko ya ce a musulunci abin da ya tabbata mina sunna ay yu'adhdhina al-mu'adhdhinu wa huwa qa'im mustaqbil al-qibla. Abin da ya tabbata a karantarwa ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam shine ladan ya kira sallah da cika sharuɗa biyu. Na farko yana tsaye, na biyu yana kallon alƙibla. Wato an ce alƙibla iya kallon ɗakin Ka'aba. Wannan shine abin da ake buƙatar ladan ya aikata. Na farko kallon alƙibla, na biyu a tsaye. Sai ce da wannan jumhur na malamai suka tafi akan kiran sallah a saɓanin haka abun ƙi ne, makaruhi ne. Amma in aka kira ɗin suka ce kiran sallan yayi, ba sai an maimaita ba, kiran sallan yayi, amma ba a so a yi haka ba. Suka ce dalili ai shi kiran sallah iya da maqasid, iya da manufofi. Manufofin shine duk da a tsaye aka ce a yi, ba tsayawan shine manufar ba. Na biyu, duk da kallon alƙibla aka ce a yi, ba kallon alƙibla ne kaɗai ainihin manufa ɗin ba. Even though matakan suna da muhimmanci, babbar manufar shine sanar da mutane cewa lokacin sallah yayi, ita ce manufar. To idan mutum ya kwanta ko ya zauna sai ya kira, bai yi abin da addini ya karantar ba. Amma shin an samu manufar isar da saƙon ko ba a samu ba? An samu. Sai ce idan babu uzuri ya sa yi haka, ya yi abin da addini baya so, amma kiran sallah ya yi. Inda uzuri an fi so a ba wani kuma ya zo ya yi. In babu mai yi sai shi kadai sai ya yi a wannan halin, saboda uzurin ba zai iya tsayawa ko abin da ya kama da haka ba. To anan malamai suka ce ya yi. Saboda me suka ce? Ai kiran sallah bai kai sallar ba. Ko ya kai? Kiran sallah ya kai sallah? In yanzu muka yi sallar magariba ba a kira ta ba, ta yi ko ba ta yi ba? A wurin Allah mun yi laifi ko ba mu yi ba? A magana mafi inganci ba mu yi ba. Amma idan muka kira sallan kuma lada ake ƙara mana. Ai muna sallan jami'a halin tafiya ko a gida ba a kira sallah ba, ba kuma inda aka ce sallar ba ta yi ba. Sai suka ce ita kanta sallar ai idan akwai halin uzuri ta halatta a yi ta a zaune ko a kwance. Ga hadithin Imran bin Hussein, salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala janbin. Hadisi ne a Bukhari, hadisi na 1050. Fiyayyen halitta yace in za ka yi sallah ka tsaya, in ba za ka iya ba ka zauna, in ba za ka iya ba ka kwanta. Sai suka ce a halin lalura ai an ma ce mai sallan ma ya kwanta. Ala ayyi halin ana so a kira sallah a tsaye kuma a kalli alƙibla. In kana azumin ka ji ba za ka iya ba, kira mataimakin ka yayi. Yasa masallatai da dama akwai masu taimakawa liman da ladan idan ba sa nan. In an rasa mai yi ba wanda zai sai kai kadai, kuma idan kai muna fatan Allah ya baka lada na ƙoƙarin da kai duk da yunwa da kishirwan ka daure kuma ka kira mutanen Tumfura su fito su yi sallah. To mutanen Tumfura suna maka godiya insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.